Yanzu haka wannan matsala na yawan ɗauke wutar lantarki na neman tsaida harkoki a wasu jihohin Adamawa, Taraba da kuma jihar Borno da ke ƙarƙashin kulawar kamfanin raba wutar lantarki na YEDC, wato Yola Electricity Distribution Company. Kuma kamar yadda bincike ke nunawa, muddin ba a gaggauta gyara na'urar breaker da ke dab da rugujewa ba a tashar raba wutar lantarki da ke Yola Distribution Site, to za a faɗa cikin mummunan rashin wutar lantarki da za a daɗe ana fama waɗannan jihohin. To ko yaya jama'a ke ji da wannan matsalar rashin wutan? Ga ta bakin wasu mazauna Yola da Gire.
Sunana Malam Muhammad Mai Surfe. Gaskiya ɗan kwana biyu nan muna shan wahala rashin wuta. Da ba a kawo wutan nan duk wani harka, kuma ni a taƙaice da ni mai iyali ne. Zan ɗan zanna ba a kawo wuta ba dai muna kira ga gwamnati don Allah ta duba.
Sunana Isa Hamidu. Matsalan wutan da ya kawo mini rashin ruwa a gidajenmu, wata rana cajin wayanmu, haka zuwa inji, injin surfe ko kuma nika, duka wannan matsalan wuta yana kawo mana illa sosai ga mu talaka. Ga kuɗin wutan ta yi tsada sosai. Wuta ba a ba mu yanzu ɗin ma, kuma kuɗin wutan ma ba a rage ta ba. Ta mana tsada ga mu talaka.
Kamar jihar Adamawa, kusan lamarin haka yake yanzu haka a jihar Taraba.
Wani lokaci wutan namu yakan lalace haka nan, ya kai kusan zan ce ya lalace ma ya kai sati 2 haka nan ba wanda ya kula. Su ma'aikatan NEPA sai dai su kos damuwan su zo su karɓar kuɗi in wata yayi. Ba su ma kula cewa lallai wutan nan fa.
Da zaran an ce magariba yayi za a ɗauke mana wuta, ba za a dawo da shi ba sai cikin dare. Da zaran kuma an ce gari ya waye, to za a iya zama na awanni 4 zuwa 5 babu wutar lantarki.
To sai dai kuma fa a ɓangaren ta kamfanin samar da wutar lantarki YEDC ta ce tana nata ƙoƙari. Aliyu Ardo, jami'in hulɗa da jama'a na kamfanin, ya yi bayani ta wayar tarho.
Kaman Adamawa akwai inda aka samu matsala na wato akwai wani na'ura ake kira da turanci breaker. Wannan breaker ɗin ne ya samu damuwa. Shine aka yi ta ƙoƙarin gerawa, shine zama aka samu wasu unguwanni dai ba su samu wuta na wani ɗan lokaci. To wannan shine yana ɗaya daga cikin matsalan da aka samu. To haka na Taraba ɗin ma akwai wuraren da aka samu matsalan na wannan na'urar ɗin na breaker. To shine aka yi ƙoƙari dai aka samu. To yanzu dai ana ƙoƙari dai a samu wannan na'urorin ɗin a sassaka su, don yawanci an haɗa unguwannin ɗin da wasu unguwanni. To wannan kuma wannan na'urar ɗin dama baya iya ɗaukar nauyi sosai. To shine matsalan da aka samu. Kuma a ƙasa gaba ɗaya ma akwai matsalan ɗan ƙarancin wuta a kwanan nan.
To koma da menene, jama'a na zura ido domin ganin irin matakai da hukumar za ta ɗauka domin inganta wutar lantarkin. Abubakar Halidu, Voice of Arewa.